Lamarin shirin fim ɗin Labari Na fa lamarin ya kai sai dai mu ce laƙamtu summa laƙamtu, domin a yanzu haka kamar yadda kuke gani dai, Al'amin Mai Nasara fa ya bayyana cewa ba zai taɓa iya rabuwa da Maryam ba, sai dai kuma abu ya riga fata. Abin da ake nufi da abu ya riga fata fa shine hukunci ya riga da ya biyo baya, domin kuwa rabuwarsu ta zama dole. A yanzu dai haka Mai Nasara da Maryam za su rabu ba don suna so ba, sakamakon kuwa jininsu bai zo ɗaya ba. Kamar yadda a yanzu ku biyo ni a wannan bidiyo domin ku ga yadda take kayawa. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa a wannan tasha. Kar dai ku manta fa a daure a danna subscribe, sannan a danna ƙararrawa, sannan kuma kada ku manta da taɓa alamar like akan wannan bidiyo. Muna godiya sosai da ziyartar mu da kuke yi a koda yaushe. A yanzu dai haka lamarin shirin fim ɗin Labari Na fa abubuwa sai ƙara girmama suke yi, inda a yanzu haka Gimbiya Maryam ta buƙaci Mai Nasara ya sake ta. To dai bayan Mai Nasara ya saki matarsa Maryam ne kuma a yanzu haka muka ga bayyanar jaruma Momee Gombe a matsayin wacce Al'amin Mai Nasara zai ƙara aure. Lallai shirin fim ɗin Labari Na fa shiri ne wanda ya ɗauko asali kuma mai dogon zango. Sakamakon al'umma da dama a yanzu haka suna ta tofa albarkacin bakin su kan batun cewa shirin ya zo ƙarshe, sai dai kuma bayan binciken da muka yi da kuma wani rubutu da muka gano daga shafin Aminu Sira ya bayyana cewa shirin fim ɗin Labari Na fa yanzu ne ma aka fara, domin kuwa shiri yanzu ne ya ɗauko zafi kuma ba yanzu zai ƙare ba. Wannan shine abin da muke ce za mu tawo muku da shi a matsayin gudunmawa akan shirin fim ɗin Labari Na da kuma yadda shirin yake kayawa. Amma dai batun ƙarshen shirin fa bai zo ba. Masu kallo da masu sauraro, to anan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Kar dai ku manta fa, idan wannan ya kasance shigowar ku ta farko, muna ga mai roƙon ku da a daure a danna subscribe, sannan a danna ƙararrawa, sannan kuma kada ku manta da taɓa alamar like akan wannan bidiyo. Muna godiya sosai da ziyartar mu da kuke yi a koda yaushe. Kannywood Update.